Ruwa ya fi fetur tsada a ƙasar nan ma, saboda ruwa ya fi fetur ya fi sauƙin samuwa akan ma ruwa. To amma kai da kake wannan baka isa ka gane wani abu ba, sai dai kawai ka ji farashin ne daban daban daban. Yanzu misali robar ruwa haka ƙwaya ɗaya, roba za ka siye ta riyal 3, shi kuma fetur ka siye shi lita ɗaya, kaga bai kai ruwan yawa ba, ai bai kai abin nan, amma idan ka lissafa kuɗin za ga shi wannan riyal 2 da wani abu fetur, shi kuma ruwa riyal 3. So kaga akwai bambanci ai. Sunana Faisal, mazaunin ni ɗan Najeriya ne, mazaunin Saudi Arabia, inda aka yi min transfer daga Riyadh zuwa nan Madina domin aikina. Ku zo in nuna muku yadda ake shan man fetur a nan ƙasar. Sai famfo kala biyu ne, akwai mai koren kai akwai mai jan kai. Bambancin su shine wancan zaka biya kuɗi ne cash pay ka ɗauka mai jan kai kenan. Wancan kuma online zaka biya, shine zai zama yafi sauƙi. To ka ji bambancin su kenan. Yanzu za mu je kan famfo, za mu samu mu sha mai. Sai famfo kala biyu ne, akwai mai koren kai akwai mai jan kai. Bambancin su shine wancan zaka biya kuɗi ne cash pay ka ɗauka mai jan kai kenan. Wancan kuma online zaka biya, shine zai zama yafi sauƙi. To ka ji bambancin su kenan. Wannan zaka sa kaman kuɗi a kan tanki yadda ake biya a wasu ƙasashe daban. To haka yake. Yanzu za mu je kan famfo, za mu samu mu sha mai. Ina riƙe kati ne. Wannan shine farashin mai na jan kai kenan.
Kwatankwacin nawa kenan a Najeriya?
Kwatankwacin 400 da kowace riyal ɗaya tana mazaunin 200 ne. To kwatankwacin wajen 500 da wani abu, 500 dai kawai za mu ce. Tunda riyal 2 ce da ɗigo wani abu. To tsarin shan mai na nan, in zan cika tanki nakan sa lita 60, nakan buƙaci riyal 130 kenan. Wanda in ka lissafa shi da kuɗin Najeriya za ka same shi ƙasa da 30,000 kenan. Tun da na zo nan gaskiya ban taɓa jin wani bayani da ya shafi wai jiyar tallafi ko wani abu makamancin haka ba. Ban taɓa ji ba. Farashi tun da na zo bai canja ba kuma haka yake har yanzu.
Idan ka ji 'yan Najeriya suna kuka akan man fetur, ya kake ji?
Abun baya mun daɗi gaskiya, saboda ƙasa ta ce, duk abin da ya shafi ɗan Najeriya ya shafe ni, ko da bana ƙasar.
A iya cewa nan ma Saudiya fetur ɗin da ake tsammani kamar da sauƙi, akwai tsada, tun da dai ya lita ta kusan kaiwa 400 na naira, yayin da yanzu Najeriya 500 ne. Baka ganin kamar akwai buƙatar su ma 'yan Najeriya su fahimci cewa kusan ko ina har ma nan Saudiya da take da fetur?
Lala lala, ba haka ba ne. Wato ita Saudiya kamar darajar kuɗin ba ɗaya ba ne. Su a nan yana da arha, bai da tsada. Riyal ɗaya kamar yadda naira ɗaya take a Najeriya, haka riyal ɗaya take a nan ƙasar. So kusan kamar su a tunaninsu ma kamar kusan kyauta ake bayarwa. Ko da yaushe za ka ga, ko da yaushe idan ka yi parking ɗin mota zai wahala ka ga ma mutum yana kashewa, saboda man su a wurinsu ma ya yi sauƙi a haka. So rashin darajar kuɗinmu ne daban da nasu, nasu ya fi namu daraja, shi yasa muke ganin kuɗin kusan rate ɗin duk iri ɗaya, amma ba haka ba ne.
Wato kenan saboda arhan man fetur, mutane a nan ba su kashe motar su.
A'a, da wahala, da wahala gaskiya ba a kashewa fiye da ina, saboda ma ana dalilin ma akwai zafi. So mutum ya gwammace ya zauna a mota, zai iya kwana ma da AC a mota yana kwance kawai.
Suna cewa wai kamar ruwa ya fi fetur, ya fi ruwa arha, ya gaskiyar wannan magana?
Haka ne, ruwa ya fi fetur tsada a ƙasar nan ma, saboda ruwa ya fi fetur ya fi sauƙin samuwa akan ma ruwa. To amma kai da kake wannan baka isa ka gane wani abu ba, Sai dai kawai ka ji farashin ne daban-daban daban. Yanzu misali robar ruwa haka ƙwaya ɗaya, roba za ka siye ta riyal 3, shi kuma fetur ka siye shi lita ɗaya, kaga bai kai ruwan yawa ba. Ai bai kai abin nan, amma idan ka lissafa kuɗin za ga shi wannan riyal 2 da wani abu fetur, shi kuma ruwa riyal 3. So kaga akwai bambanci ai.